Wanda yake da jari na naira miliyan 20, ai matsakaicin ɗan kasuwa ne ko? Wannan ɗan kasuwar da yake da jarin miliyan 20, mu ce harkar shaddodi da atamfofi da yadina yake kawowa, kamar Alhaji misali, shagon ya fi miliyan 20 insha Allah. To in ya tashi a shekara, za ku ga cewa kuɗi ya shiga akawun ɗinsa, ya fita, masu siya sun yi transfer, wasu sun tura ta ATM, wani shi da kansa ya ba masu POS suka tura, ana ta yi, ya shiga ya fita. Shi ya ƙara bayan sati 2 3 ya je Kano Kantin Kwari ya ƙara saro kaya ya dawo da shi ya tura musu, a ƙara ciniki haka. Idan shekara ta yi gaba ɗaya, sai ka ga total kuɗin da ya shiga akawun ɗinsa watakila ya kai miliyan 200. Abun mamaki ne? Ba jarinsa miliyan 20, don miliyan 200 ta shiga ta fita akawun ɗinsa ai ba wani abu ba ne. To a cikin wannan kasuwancin da ya yi, ai akwai abin da yake na riba yake samu ko? Yana kasuwanci yana samun riba. To abin da ake so ya yi yanzu shine ya ba da lissafin gaba ɗaya a shekarar, nawa ne ribar da ya samu. Shi da kansa self assessment ne, shi da kansa zai yi wa kansa self assessment, ya yi filing tax return ɗin shi ga hukumar haraji cewa a bana ya yi kasuwanci jarinsa miliyan 20, kuma ya yi kasuwanci shiga da ficensa ya kai kusan miliyan 200, amma dai abin da ya samu na riba gaba ɗaya a cikin wannan shekarar, bayan ya cire ɗawainiyar kasuwancin, abin da yake na riba naira miliyan 3 ne riba. To wannan miliyan 3 a kanta ake magana. Wannan miliyan 3, ba fa miliyan 200nsa da ta shiga ba, ba miliyan 20 ɗinsa jarinsa ba, wannan miliyan 3 ita ce kusan 15% ko? Ya kai 15% ko 7.5% ne? Maybe mu ce 7.5%, 20 million ga 3 million ya kai kusan 15, ina ga 15% ne na kasuwancin nasa ya ci riba. To a wannan 15% ɗin fa akwai abin da ake cewa eligible deduction, su ma sai an cire su, sai an cire eligible deduction daga cikin wannan lissafin. Idan aka cire eligible deduction, daga ciki akwai kuɗin fansho. Da zai ce yanzu yana da micro pension plan a matsayinsa na ɗan kasuwa, bari da daga dinga ware duk wata, zai dinga ware naira 100,000 ana ajiye masa, a yana zai dinga ware misali 20,000. Dan tsarin sai an cire wannan deduction ɗin. Da zai ce yanzu shi bari ya siyi wa kansa tsarin kulawa da lafiya da iyalansa, sai ya shiga tsari na irin contributory healthcare management schemes da state da yawa suke ko NHIS, sai ya dinga biyan deduction na harkar lafiyarsa, duk wata yana ba da 10,000 da shi da iyalansa. In wani rashin lafiya ta zo kawai a biya. Wannan ma kuɗin da ya cire a cikin ribarsa, wannan ma sai ya lissafa ya ce to a cikin miliyan 100, a cikin miliyan 3 yanzu na biya fansho, ajiyar fansho 240,000, kuɗin a inshorar lafiya ko 120,000 misali. Akwai rent relief, kuɗin haya da ya biya, kuɗin hayar sama a cikin ribar zai cire kafin a je maganar a cire haraji. Sai ya cire misali 20% rent relief, an ba shi dama ya cire kuɗin haya. A miliyan 3 nawa ne 20% ɗinta? Nawa ne 20% ɗin miliyan 3? Na'am? A'a, 600,000 ne. 20% 600,000 ne. 10% ma ai 300,000 ne. 600,000 ne. 20% sai ya ware 600,000. Idan ya haɗa ga 600,000, ga dubu ɗari da ashirin, ga 420,000, kaga wannan deductible abin da ya rage zai samu kusan abin da bai gasa naira, zai samu kusan 960,000. Yanzu abin da ya rage saura miliyan 2 da nawa? Da dubu 40. To yanzu wannan miliyan 2 da dubu 40 ɗin ita ce taxable profit, shine kuɗin da za a iya cire haraji a ciki. A shi ma wannan ɗin, wannan shi ma abin da ya rage ɗin ba fa duka za a cire ba. Akwai graduating formula da ake amfani da shi. Miliyan 2 ce ko? To sai a fara cire 800,000 ɗin farko. Saura nawa? Saura miliyan 1 da dubu ɗari biyu da ne dubu da 240,000 ko da 240,000.
Wannan ta farkon 800,000 ɗin zero ce, ita ba a ɗaukar haraji a cikinta. Ita kwata-kwata ba za a lissafa ba, ita ma ta koma gefe ko? Yanzu nawa ya rage? 1,240,000 ko? To wannan shine a abin da zai lissafa ya ce to gashi nan, zai gaya hukumar haraji a wannan ne fa zai ba da ₦99,000 a wannan abin da ya rage na 1,440,000. Ita wannan ta farkon ita zai ba da 8%. Wannan kuɗin ne zai ba da 8% ɗin shi a shekara. Kuna ganewa? To wannan shine payable tax ɗin da zai biya a matsayin personal income tax ɗin shi na self assessment a ƙarƙashin sabuwar dokar haraji. Kuma dama can abin haka yake, dama can haka yake, kawai dai yi ne ba a yi. Tun daga dokar ITMA da har zuwa ta baya-bayan nan da ita ce sabuwar dokar ta repealing, shine 2000, abin nan 2004 Personal Income Tax Act, dukkaninsu abin da suke akai kenan. Kawai lambobin aka canja da percentage din. Can yana farawa daga 7%, kuma ko ₦10 ka samu sai ka cire. Wannan kuma yana farawa daga 800,000 ne, zero ne, har zuwa 800,000 zero ne. To a haka za a dinga yi, a dinga yi. To yanzu ke wani zai zo ya ce maka daga baɗi duk kuɗin da ya shiga, in aka cire 20% a 200,000, nawa ne 20% ɗin dubu ɗari miliyan 200 da ta shiga ta fita account ɗin? Na'am, miliyan nawa ne? Miliyan 40 ne ba. To shi nawa ne jarin nasa? To a garin gaba gaba muke ne? Wannan awun igiya ne ai, ba lissafin ilimi ba ne, yan content creation ne. Kasan ilimin ma yanzu ya zama content creation. Wa'azi da faɗakarwa da wayar da kai duk sun zama content. Sai ka kawo wani abun da zai yi generating attention don masu kallo su kalla, a biya ka monetization. Is very unfortunate. So wannan shine yadda tsarin abun yake. Ga wanda yake PAYE, the same percentage ne. Wanda yake pay as you earn, the same percentage ɗin da ake biya a can shi ma shi ake biya a nan. Amma bambancin wannan, ma'aikatar ka ce za ta cire maka based on albashinka, kafin ma ya shigo account ɗinka za a cire daga can. Shi yasa ba a ganin sa, ma'aikata suna biyan wannan. Akwai sauran ƙare-ƙare da dokar ta zo da shi. Watakila wannan yana daga cikin abubuwan da masu yada irin wannan farfagandar suke yi. Ita dokar ta kafa hukuma wacce ita ce hukumar haraji ta tarayya ta yanzu. An canja mata suna, ta zama Nigeria Tax a Nigeria, me ake ce mata, Federal Inland Revenue Services ko? Yanzu ta zama Nigeria a Revenue Services, NRS. To wannan canja mata sunan da aka yi karkashin waccan dokar ta NRA, ta NRSA, to ya ba ta damammaki daban-daban guda biyar. Na farko, assessment, da tabbatar cewa da mutane da kamfanoni sun ba da haƙiƙanin abin da suke da shi na haraji su biya. Na biyu, collection, ta karɓa harajin. Na uku, daga cikin abin da aka sa ta, za ta iya accounting, ta tabbatar abin da ta karɓa ɗin ta ƙididdige, ta haɗa, ta bayar. Sai administration, kulawa da yadda gudanarwar yau da gobe na harkar haraji yake. Sai na ƙarshe, enforcement. To ƙarƙashin wannan enforcement ɗin, a nan akwai tanade-tanade da aka bawa da tsare-tsaren yadda duk wanda ya ƙi biyan haraji za a karɓa masa. Wataƙila ƙarƙashin wannan akwai penalty na wanda ya ƙi yin wannan self assessment ɗin. Yadda doka ta ce, ka yi ƙoƙari ka je ka biya, ka yi ƙoƙari ka je ka biya harajinka da kanka, ka lissafa, ka je ka yi declaring akan system, ka ce ga abin da ya shigo maka, kuma ga abin da ka samu na riba, ga kuma abin da yake na haraji, ka tura.